الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Litinin, safiya ta 3 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan March, miladiya 2015, a cikin ci gaba da karatun littafinmu mai albarka na Mabadi'u Ilmi Tasawuf na Maulana Sheikh Gwani Ayyub radiyallahu anhu, a ƙarƙashin wannan gidauniya tamu mai albarka ta Al-Ihsan. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, a yau za mu tashi darasi na biyu, wato almuhlikat, abubuwan da suke halakar da bawa.
Na'am.
A darasi na rana ya ta yau, idan ba mu manta ba, mun karanta almunjiyat, abubuwan da suke tseratar da bawa. To malam ya ce su'al, tambaya, ma ma'anar muhlikat, menene ma'anar abubuwan da suke halakarwa?
Na'am.
Jawab, amsa, almuhlikatu, abubuwan da suke halakarwa, hiyal ashiya'u allati, su ne abubuwan da tuhuliku sahibaha, suke halakar da ma'abocin tafi duniya, a nan duniya, bil khizi, da jin kunya, wa fil akhirati, a lahira kuma, bidukulin nari, da shiga wuta. Allah ya kiyaye.
Amin.
Su'al, tambaya, malam ya ce mahiyal muhlikatu wa kam hiya, menene abubuwan da suke halakarwa din kuma guda nawa ne?
Na'am.
Jawab, amsa, malam ya ce almuhlikatu asharatun, abubuwan da suke halakar da bawa abubuwa ne guda 10.
Na'am.
Wahiya, su ne na farko albukhulu, rowa, walkibru, na biyu kenan, da girman kai, wal'ujubu, da jijji da kai, na uku, na huɗu warriya, da riya, na biyar walhasadu, da hasada, na shida walghadabu, da fushi, na bakwai wallisan, wato harshe.
Na'am.
Na takwas wa shahawatu, shine sha'awa, na tara wa hubbul mali, san kuɗi, wa hubbul jahi, da san girma. Waɗannan abubuwa guda 10 a kansu ne darasinmu na yau zai gudana insha Allahu tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Malam ya ce su'al, tambaya, ma huwal bukhulu, menene rowa? Jawab, amsa, albukhulu, rowa ita ce an tamna a gairaka ma a aɗaka Allahu, ka hana waninka abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, minal ilmi, na daga ilimi, wal rizki, da kuma arziki, wal mulki, da kuma mulkin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka.
Na'am.
Ma'ana idan malami ne, ya zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta shi da ilimi, amma ya riƙe wannan ilimin ya ɓoye shi, ya ƙi sanar da kowa, to a nan ya yi rowa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi.
Na'am.
Hakanan idan mutum ma'abocin arziki ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi arziki, ya riƙe wannan arzikin iya shi da shi, daga shi sai iyalansa, to shi ma wannan ya yi rowa da arzikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Hakanan wal mulki, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka mulki, to dole ka yi ɗawainiya da wannan mulki naka cikin kyautata wa waɗanda kake mulka, To shine ka yi baiwa da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka, ba ka yi rowar abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka ba.
Na'am.
Allah ta'ala, Allah ya ce wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. Wanda yayi rowa to sani dai kai tsaye bai ma kowa rowa ba, kawai yabkhalu an nafsihi, yana yin rowa ne akan kansa. Domin duk irin abin da ka yi alkhairi da shi, wannan alkhairin kanka zai dawo.
Na'am.
Haka zalika, tunda kanka zai dawo, idan ka hana to kanka ne ka hana. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da ka ciyar, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai maye maka wannan abun kuma zai lullunka maka. To idan kuma baka ciyar ba, kaga kanka ne kai wa hasara. Sannan kuma hasali ta yiwu ma ƙila arzikinka kaɗan ne, baya da yawa.
Na'am.
To amma idan kana ciyar da wannan arziki, Allah yana maye gurbinsa, to zai yi ta yaɗuwa. Amma idan kuma ka riga ka riƙe, kai kana ganin cewa idan ka ba da zai ƙare, to kana nema, kana nema, daga ka zo gejin da arzikin Allah ya riga ya rubuta ya ƙare, to wannan da ka tara ɗin daga nan shine zaka na ci, al'amura duk su ta dawowa baya, shikenan kuma komai ya lalace, ka cinye arzikinka.
Subhanallah.
To amma idan ya zamanto kana yin alkhairi da shi, to lullunkuwa yake.
Na'am.
Aƙalla dai ko ba komai mun san faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda yayi alkhairi ƙwaya ɗaya, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba shi 10. To wannan a matakin farko kenan. To kaga kenan duk wanda yayi rowa bai alkhairi ba, to kansa ne ya tauye ba wani ba. Shine Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana yin addu'a, a cikin addu'ar yana cewa Allahumma ya Ubangiji inni a'udhu bika min al-bukhli. Allah ina neman tsari a gare ka daga rowa.
Na'am.
Rawul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa an Jabir bin Abdullah qala ma ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an shay'in qattu fa qala la, rawahu al-Bukhari. Hadisi daga Jabir dan Abdullah qala ya ce ma ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an shay'in qattu, ba a taɓa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ko su ɗaya akan wani abu, fa qala la, annabi ya ce a'a ba zan bayar ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin haka. Yana daga cikin makarimul akhlaq na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka tambaye shi abu in ma babu, to zai ce maka ka je ka ci bashin wannan abun, shi ka ci wa bashin sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce tunda mun gane rowa da aibinta, cewa jinya ce babba, tana daga cikin abin take halakar da bawa.
Na'am.
To su'al tambaya, ma ilajul bukuli, menene maganin rowa? An faɗi cuta kuma za a faɗi maganinta.
Na'am.
Jawab Allah ya ce, malam ya ce ilajul bukuli, wato maganin rowa, an ta'alama, kai da za ka yi rowan ka sani annallaha, lalle Allah fa yukulifu ma anfaqta, yana maye gurbin abin da ka ciyar. Sannan wa an tabzula kulla nafisin tashtahihi nafsuka fauran, sannan ka ba da duk abin da ranka yake marmarin shi, yake ƙaunar shi, to kai saurin ba da shi qabla an yakuna laka fitnatun, gabanin ya zama fitina a wajenka. Domin a ƙa'ida duk abin da ya zamanto ka nannace a kan shi, to kai jarrabawa ka akan wannan abin take, ko menene shi. Shi yasa kar ka yadda a ce yau a duniya akwai wani abun da yake da girma a zuciyarka wanda ba za ka iya ɗauka ka ba da shi. Ka yi addu'a ma duk abin da ba za ka iya bayar shi ga wani ba, kada Allah ya baka wannan abu. Shi ne ƙa'ida, duk abin da kasancewa ba za ka iya ɗaukan wannan abin ka kyautar da shi ba, to ka yi addu'a kada Allah ya baka wannan abu. Sannan kuma idan ka zo za ka roƙi Allah ya baka duniya, to ka roƙi Allah ya baka duniya a hannunka, kada ya baka ita a zuciyanka. Domin idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka duniya, A hannunka, to za ka yi ta tasarrufinta, ka yi ta bayar da ita. Amma idan Allah ya ɗauki dukiya ya sa a zuciyarka, to kuma abin ya girmama. Saboda kullum idan za ka rabu da ita, ji kake kamar ranka za ka rabu da shi.
Subhanallah.
Shi yasa har wani mai waƙa yana yaban Maulana Shehu Ibrahim Nyass a wurin kyauta, yana cewa duniyahu fi yadaihi wa laysa fi jaybaihi, duniyar shi a hannunsa take ba a cikin haƙarƙarinsa take, saboda yadda ya zamanto mai kyauta. To saboda haka yana daga cikin magance matsala ta rai shine abin da ka ga rai ta nannace a kai, ka rabu da wannan abu. A shekaru da dama wani yana bani labari, kuma na aminta da labari, yana cewa wani daga cikin 'ya'yan Maulana Shehu Abul Fathi radiyallahu anhu ya gina gida, sannan ya ji lalle yana ƙaunar wannan gida, soyayya gidan ta kama ran shi. To wata rana ya ji gidan ana shirin ma kaman tarewa, sai ya tuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ba za ku taɓa samun aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. To waɗanda suka shiga gidan tare da shi sai yake cewa ku shaida da duk wanda zai fara zuwa cikin gidan nan. Ana cikin gidan sai wani zakir ya zo wucewa, ya ga motarsa a ƙofar gida, yake tunanin ya ce a to ai shi wane yana ciki. Saboda haka yana turowa ƙofa yana shigowa ya ce to jama'a ku shaida wannan gidan na bashi shi kawai, bashi
La ilaha illallah.
Ya ce da bashi shi saboda yanda ya ji yana son shi. Kuma ƙa'ida duk abin da kana zuciya nafsu ta nace a kansa, to fitina ne wannan abin zai zama a wajenka. Ko ɗa ne idan aka jarrabe ka da son shi a zuciya, to in ba a yi dace ba, idan ba inayar Allah ce ta riske ka ba, wannan ɗin sai ya halaka ka.
Subhanallah.
Haka ko mata ce idan aka jarrabe ka da santa, to in ba inayar Allah ce ta riske ka ba, wannan matar sai ta halaka ka. To haka nan dukiya, haka komai. Shi yasa maganin duk abin da kake, in kana so ka magance rowa, duk abin da kaga zuciyarka ta girmama maka shi, ka ɗauke shi ka bayar da shi, to ka magance wannan matsalar ke.
Na'am.
Sai abu na biyu daga cikin abubuwan da suke halakar da bawa shine girman kai. Su'al tambaya, malam ya ce ma huwal kibru, menene girman kai? Jawab amsa, alkibru girman kai, tafdilun nafsi alal ghairi, fifita kai akan wani, ƙaulan ko ka faɗa kai tsaye, a wani ai mun fi shi, muna sama da shi. Au shu'uran, ko a ranka ka ji cewa wani ai mun fi shi, shine shu'uri. Allah ta'ala, Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Allah ya ce wa iz qulna, ya rasulullahi ka tuna ko ka ambatawa halittu gaba ɗaya, iz qulna lil mala'ikati, lokacin da muka faɗi ga mala'iku, me muka ce da su? Isjudu li adam, Allah ya ce duk mala'iku su yi sujuda su gaida annabi Adam.
Na'am.
Fasajadu, duka mala'iku suka yi sujada, illa iblisa aba, sai dai shaidan shine ya ƙi, wastakbara ya girman kai, wa kana minal kafirina, ya zamanto daga cikin waɗanda suka kafirce suka butulce ma ni'iman Allah. Tunda girman kai jinya ce babba, malam ya ce to mun ji jinya, menene magani? Ma ilajul kibri, menene maganin girman kai? Jawab amsa, ilajul kibri, maganin girman kai na farko dai idan za ka yi girman kan, kar ka manta da kanka. An ta'alama, ka sani, annaka, cewa kai ɗin nan da kake jin kanka wani abu ne, min Adam, daga annabi Adam aka halicce ka. Shi ko baban naka Adamu, wa Adamu min turabin, shi daga ƙasa aka halicce shi. To kai da kullun akan asalinka kake tafiya, asalin naka ma kake tattakawa, Akan asalinka kake tsugunawa kai bayan gida, akan asalinka kake tsugunawa kai fitsari.
To.
To saboda haka kaga girman kai ashe ba naka ba ne. Wa an tatawada'a, ka kaskantar da kai, lima tarahu ainuka haqiran, ga wanda idaniyarka take ganin sa wulakantacce.
Na'am.
To ka kaskantar da kai zuwa gare shi. Wannan abun fa walau kalban, ko da kare ne, au khinziran, ko alade ne.
Na'am.
Domin idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabce ka yau, nafsunka ta gaya ma cewa akwai wani wanda kake ji ai nafuwa ne.
Subhanallah.
To daga wannan lokacin ko da kare ne ya fi ka shi.
Ikon Allah.
Ko da kare ne ya fi ka. Shi yasa Shehu Mushe Ibrahim a Ruhul Adabi yake magana cewa mutum ya zamanto kamar dokin ƙofa wanda kullum sai an taka shi a shigo.
Na'am.
Ko me Allah ya baka, to wadfun nafsaka fi ardil khumuli, ka ɓoye ka binne kanka a cikin ɓoyayyu. In Allah ya ga dama ya fito da kai, in Allah ya ga dama kai ta zama a binne, ba wanda ya san fadilarka har ranar tashi alkiyama Allah in ya ga dama ya nuna mutane ka. Saboda haka girman kai ɗin musiba ne, musamman ka riƙa ganin kafi wani a cikin halittar Allah.
Na'am.
Allah ya gyara mana zuciyoyinmu. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala Allahu azza wa jalla al-kibriya'u ridai wal azmatu izari faman naza'ani wahidan minhuma qazabtuhu fin nari. Rawahu Ahmad. Hadisi daga Abi Hurairata radiyallahu anhu qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da mun ci Allah sabbata a gare shi ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma, mai buwaya wa jalla da girma ya ce alkibriya'u, wato girma, rida'i, mayafi ne, wal azamatu, girma, izari, wato gyautona ne, abin da ɗan kwarjalle na ne na ɗaurawa. Faman na za'ani wahidan minhuma, wanda ya yi jayayya da ni a cikin ɗaya daga cikinsu, to Allah ya ce ƙazabtuhu fin nari, zan jefa shi a cikin wuta.
Subhanallah.
Duk wanda ya ce zai yi jayayya da ni, kaman kai ne misali yanzu, walillahi almasalul a'la.
Na'am.
Kana tafe ka lulluɓe jikinka da wata taguwa, ƙasan kuma ka ɗaura zani don ya zamanto ka suturce al'aurarka, sai wani ya zo ya ce zai ja wannan abu a cikin kasuwa, kaga sai da ƙarfinka ya ƙare. To kaman haka ne, walillahi almasalul a'la. Saboda haka shi ala ayyati halin shi girman kai wato yana halakar da bawa. Kuma kullum abin da ake nema a wajen bawa, ko me Allah ya baka, ka fahimci cewa miliyoyinka kafin ka shigo duniya suna nan suna neman wannan abin ba su samu. Amma kai Allah Tabaraka wa ta'ala inaya rabbaniya ta baka. To ya kamata kullum ka riƙa kaskantar da kai zuwa ga Allah, ka riƙa yi wa Allah godiya.
Na'am.
Kada ya zamanto wato za ka riƙa daga gora hanci kana ganin kai kaza kai kaza. A wurin Allah duk abin da ya baka ba komai ba ne. A wajen Allah duk abin da ya baka ba komai ba ne, da kai da abin gaba ɗaya zai shafe kuma abin da ya dame shi. Amma idan ka yi tawadu, ka kaskantar da kai ga Allah, kai wa Allah godiya, to shikenan sai Allah ya tabbatar maka da wannan abin da ya baka koma menene a cikin kyaututtukansa. Rawahu Ahmad. Sai jinya ta uku shine jiji da kai. Malam ya ce ma huwal ujubu, menene jiji da kai? Jawab amsa, al ujubu, jiji da kai, huwa an tu'jiba bi nafsika amalan wa jamalan wa ginan wa ilman wa mulkan aw ghairi zalika, wala yakunu al ujubu illa fil qalbi. Shi jiji da kai shi ma nau'i ne na girman kai, amma shi a zuciya yake. Shine Huwa an tu'jiba bi nafsika, ka riƙa ji da kanka amalan ko dan wani aiki da kake yi. Ai kullum sai na karanta Alƙur'ani sauka kaza, ko sai na karanta izo kaza, ko sai na yi nafilan sallah kaza, ko ai ni na gina abu kaza wuri kaza da ake kaza. To wannan shi yana daga cikin ujub. Waje malan, ko Allah ya ɗauko kyau na halitta ya maka, wannan kyan ka riƙa jiji da kanka da shi. Wa ginan, ko Allah Tabaraka wa ta'ala wadata ya baka, ka riƙa ji da kanka, kana ganin ai kafi mutane, a wani ai yanzu mun shiga gaban shi, yanzu a garin nan ai ba ma kallon kowa, a garin nan a nau'in masu sana'anmu ai ba sama da mu. To duk dai abin da yake suna nau'i ne na wadata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, ka ji kanka da shi. Wa ilman, a ilimi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, mu yanzu alhamdulillah a garin nan ai ba wanda ya kai mu ilimi, kaza kaza kaza, wani ai kawai dai an taru a wurinsa ne amma baya da ilimi, la'alla bai ma san fanni kaza ba, bai san kaza, ire-iren waɗannan abubuwa. Wa mulkan, ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka mulki, ka riƙa ji da mulkin nan, ka taka duk wanda ka ga dama, ka wulaƙanta wanda ka ga dama. Mu muke da gari, saboda haka sai mu kori mutum, sai a yi kaza, irin dai wato saula shaidaniya ta take hawa zuciyar masu mulki. Au gairi zalika, ko wani wannan, ko ma menene Allah ya baka abu, ka riƙa jiji da wannan abu. Wala yakunu al-ujubu illa bil qalbi. Malam ya ce wato ujubu ba ta kasancewa sai dai a cikin zuciya. An Ibn Abbas, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce almuhlikatu salasun, abubuwan da suke halakar da bawa guda uku ne. Ijabul mar'i bi nafsihi, jiji da kan mutum, mutum ya riƙa ji da kansa shi wani ne, shine muhallin shahid na babin da muke karatu a kansa. Mutum ya riƙa jin kansa shi wani ne, to wannan din yana halakar da shi. Ko me Allah ya baka, to ka kaskantar da kanka, ka zama mai tawadu'u, ka zama mai biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shikenan sai Allah ya ƙara maka, kuma sai ya dabaibaye wannan ni'imar, ba za ta gushe ba. Wa shuhun muɗa, sannan rowa wacce take abun bi, mutum ya zama mai rowa gaya, kowa ma ya san marowaci ne shi. Shine shuhun muɗa, wato rowar da ba ta rabuwa da ma'abocinta a komai. Iyalansa sun san marowata ne, danginsa sun san, duk mutanen gari ma sun san wane marowaci ne, baya tabuwa. To waɗannan wannan yana daga cikin abun da yake halakar da bawa. Wa hawan mutaba'un, da kuma son zuciya wanda yake abun bi, mutum ya zama ma'abocin bin son zuciyarsa ne. Duk abin da zuciyarsa ta raya masa, to wannan abin haka ne ko ba haka ba ne, a kai zai nace ya zauna, kuma a haka zai hukunta mutane da wannan son zuciyar nasa. To waɗannan abubuwa guda uku suna daga cikin abubuwan da suke halakar da bawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye, Allah ya gyara mana zuciyoyinmu. Wannan hadisi Bazzaru ya rawaice shi. Sai jinya ta huɗu ko ta biyar ita ce, to mene yanzu an faɗi jinya bisa ga al'adar tsarin littafi na malam, idan ya kawo jinya sai ya kawo magani. To malam ya ce ma huwa ilajul ujubi, menene maganin jiji da kai? In kana da wannan jinyar, ko in ina da wannan jinyar, ko idan kina da wannan jinyar, ko in kuna da wannan jinyar, ko in muna da wannan jinyar ta jiji da kai, menene magani, ya za mu yi mu magance? Malam ya ce shine an ta'alama anna Allah huwal mun'imu alaika, kasancewa fa Allah shine mai yin wannan ni'imar a gare ka. Ashe idan kana da hankali, in har ka yarda cewa Allah shi ya baka wannan ni'imar, to babu dalilin da zaka yi jin kai. Fa kaifa tu'jibu, ta yaya zaka jiji da kai bi shay'in da abin da huwa laysa laka, abin da ba naka ba. Yanzu misali, mutum ne ya zo ya ari mota a gari, kowa ya san motar waye, sai ya ara.
To sannan kuma ya shigo cikin gari bayan kowa ya san motar waye, sannan yana toroko, yana jin kai, yana mutane alfahari, yana jijji da kai. A wurin mai hankali da Allah in ya gan shi mai sunan shi Mahaukaci ne.
Lokaci.
Saboda mota ce kowa ya san me ita. Ka aro kuma kana kwambo kana ƙarya. La'alla wani ma wurin da zaka je kai ƙaryan ƙila su dangin masu motar ne. To wannan a haƙƙin mu 'yan adam kenan. To ina ga kuma Allah Tabaraka wa ta'ala wanda shi ne duk abin da ka gani Allah ya ba, Allah ne ya baka. Kuma in ya ga dama ba zai kai kiftawa ido ba, zai yi zawalin ni'imar nan, zai gusar da ita, zaka zama baka da komai. To ashe kai da abin da ba naka ba na Allah ne, bai kamata ashe ka riƙa jiji da kai ba. Duk lokacin da zuciyanka take so ta nuna maka wani abu, to farko na jiji da kai, farko abin da zaka nuna mata, to abin nan fa da yake nuna kike nema ki nuna mun, in kyau ne ba fa ni na yi kaina ba, Allah ne ya mini. Idan aiki ne ba muwafaka ta bace ta sa na tashi nake aikin nan, Allah ne ya bani dama. Idan wadata ce ba ni na fi kowa nema ba, Allah ne ya ga dama ya tara mun. Ka gaya wa zuciyan haka. Wa ilman, idan ilimi ne ya sa kake jin kanka, to ka gaya wa nafsun da take ji da kai kanta, gaya mata cewa kai fa ba kowa ba ne. Sannan wa mulkan, in mulki ne, to ka gaya wa nafsun da take ji take nema ta sa ka ji kanka, gaya mata mulkin nan na Allah ne. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadirun. Ka gaya wa nafsun taka haka. To daga nan ka magance wannan abu. Ana hakaito wani labari, duk da ban karanta shi a karance ba, amma dai ya yi tawatiri a bakunan mutane daga cikin ɗabi'u na Shehu Usman ɗan Fodiyo ko a cikin labaran yadda ya kashe nafsunsa. An ce wata rana yana zaune ya kwanta haka kishingiɗe, sai wani ya zo ta jikin shi ya wuce da takalmi, ɗab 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 kamar zai taka shi, ya wuce. Sai nafsu take gaya mai, ya kaman shi a ce mutum zai zo har zai taka shi da takalmi. Bayan ya yi nisa sai ya kira wannan mutumin ya ce zo. Sai ya kwaɓe wannan shauzar mai ake ce mata ‘yar shara da take jikin shi, sai ya kwaɓe ya ce da Allah hau kan zuciyar nan tare da takalmanka. Ya nuna mai mahallin ƙirjin shi inda zuciya take, ce ka tattaka mun nan wurin. Ya tattaka ta da takalmin shi, sai ya ce to na gode, je ka. Sai ya ce ke kuma ki sani da kike faɗan cewa an wuce ta kusa da ni da takalma, to ni ba kowa ba ne.
La ilaha illallah.
Ni ba kowa ba ne. To kaga yadda ake yi. Ita zuciya ɗin ba fa abu ne kawai da zaka tsaya wai ka riƙa tunanin tasarifi ne mai sauƙi. A'a, wannan fa manyan kummali ne a bayin Allah, amma ka duba yadda take ratso musu. To barantana irin mu, Allah ya rufe asiri. To abubuwa mai daga cikin abubuwa masu halakarwa, abu na biyar shine ko na shida shine arriya. Tambaya menene riya? Jawo amsa, arriya riya huwa shine an ta'amala, kai aiki li gairi wajhillahi ta'ala, ba dan zatin Allah wa mardatihi, ba dan yardar Allah ba. To malam ya ce wa huwa nau'ani, riyan kala biyu ne.
Na'am.
An ta'amala hubban lil madhi, kai aiki saboda ayabe ka, wal mali wal jahi, ko kai aiki wanda yake na Allah ne kuma saboda a baka kuɗi, saboda wata alfarma. Wa an tatrukal amala, ko kuma aiki mai kyau shi kuma ka bar shi kaufan min zammin nasi, saboda kar mutane su zarge ka. Gashi ka san abun mai kyau ne amma ba za ka yi ba saboda gudun bakin mutane. To shi ma nau'i ne na riyar jimala. Qala ta'ala, Allah ya ce fa man kana yarju liqa rabbih, wanda yake ƙaunar haɗuwa da ubangijin salamun lafiya, falyamal, yayi aiki amalan salihan, aiki mai kyau, wala yushrik ahadan, kada ya hada wani mutum ɗaya bi ibadata rabbihi, da ibadar da yake ma ubangijinsa.
Na'am. Na'am.
To malam ya ce tunda mun ji riya tana daga cikin abubuwan da suke halakar da bawa, to ma ilajin riya'i, menene maganin riya? Idan ina da riya, ma'ana ina yin aiki dan a yabe ni, ko ina barin wani aiki mai kyau don gudun kar a kushe ni, ko kana yi, ko kina yi, ko kuna yi, ko muna yi. To yanzu sai muka ji cewa riya tana daga cikin abubuwan da suke halakar da bawa. Mafita muke nema, ya za mu magance wannan matsalar? Malam ya ce shi ne an tastahdira jalalallahi wa azmatahu, ka hadarto girman Allah, jalalarsa wa azmatahu, da girmansa, fi kalbika, a cikin zuciyarka, inda kulli amalin, a lokacin da kake kowane aiki. Karka ba wa wani mashiga cikin zuciyar idan ba Allah ba. To shi ko Allah inda duk ya shiga ya zauna, to waninsa baya shiga. Kamar yadda in waninsa ya shiga wuri, to shi kuma baya wajen. To shine wa an tukufiya amalaka anin nasi mastata'ata, kuma ayyukan da suke ba na wajibi ba, to ka ɓoye su daga idan mutane daidai gwargwadon ka. Sannan wata alama kasancewa annar riya mina shirk, riya fa tana daga cikin shirka, kuma shirka ɗin tana daga cikin abubuwan da suke ɓata ayyuka.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Malai ce an Mahmud bin Labid qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inna akhwafa ma akafu alaikum ash-shirkul asghar. Qalu ya Rasulallahi wa ma ash-shirkul asghar? Qala ar-riya'u. Rawahu Ahmad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Labid ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce inna akhwafa ma akhafu alaikum, yana daga jalle yana daga cikin abin da nake jin tsoro a gare ku ashirkul asgar, shine karamar shirka. Qalu ya rasulullahi, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, wa mashirkul asgar, menene shirka karama? Qala, manzo Allah ya ce ar-riya'u, shine riya, yin abu ba dan Allah ba, dan wani Allah, domin halitta su yabe ka, ko kuma barin abu na kirki don gudun kada a kushe ka.
Mm.
Kai kominka mutane kake tsoro. To mutum ba zai zama bawan Allah ba har sai ya zamo a cikin biyayyarsa ga Allah la ya kafu laumata la'imin fillah, baya jin tsoron zargin mai zargi a cikin Allah. Wannan shine maganin riya. Duk lokacin da za ka yi aiki na Allah, to kai ƙoƙari ka kawo girman Allah a zuciyanka ka sa.
Mm.
Sannan kuma aikin nan matuƙar ba aiki ba ne na farilla wanda yake misali na wajibi, to kada ka riƙa yin shi a gaban mutane, saboda gudun kar sheɗan ya zo ya shiga ya ɓata maka ayyukanka.
Na'am.
Allahumma siri idan kana yi ala wajihil misali, kana yi ne a fili domin koyar da wasu.
Na'am.
Domin shi akwai alkhairin da ake da buƙata, ba kowa ne ake so idan zai yi alkhairi ya zamanto ya yi shi a ɓoye ba.
Na'am.
Saboda akwai waɗanda ake da buƙata in za su yi abu su yi a fili saboda ta'alimi, koyar da wasu, koyar da wasu. Haka zalika ko sadaka wacce take ɓoyayya, to ta fi sadakan da ake yin ta wato a bayyane. Saboda wani daga cikin Ahlul Baiti manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya rasu, da aka zo za a yi mishi wanka, sai aka ga wani gurbi a bayansa, kuma ba a san yana da ciwo ba.
Na'am.
Ashe shi a al'adarsa da daddare yakan yi tanakuri, ma'ana irin ya rawani da talsimi, irin rawani ka ɓoye fuskanka sai ido kawai ka bai fito.
Mm.
To ana ɗana gurasa mai yawan gaske a gidansa. To in ya samu ya ɗauki kaman ka ce kaman ɗan buhu a yanzu haka, sai an cika shi, to haka zai ɗauka a bayan shi niki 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 sai ya je ya sadaka, ya dawo haka da daddare duk fuskar shi a ɓoye, ba a san yana daga cikin Ahlul Baiti. Har wannan wurin ɗaukan kayan yayi asari, yayi tauri kaman wani abu, ba duk ba a san wannan ba sai bayan ya rasu ake tambaya, sai iyalansa suke faɗin cewa la'alla suna zaton cewa wannan ya faru ne saboda ga abin da yake, ga abin da yake.
Mm. Allah sarki.
Sannan ya dawo hankalin mutane, wai dama wanda yake zuwa fuska a rufe yake yin sadakan nan, dama ashe wane ne. So waɗannan fa ka duba fa waɗanda suke 'yan gida ne. To saboda haka Allah ya gyara mana ayyukanmu da abin da za mu yi, Allah ya sa mu yi saboda shi. Sannan abu na gaba daga cikin abubuwan da suke halakar da bawa shine hasada. Malam ya ce ma huwal hasadu, menene hasada? Jawab, amsa, alhasadu, hasada, an tatamanna zawala ni'matil ghairi, an tatamanna zawala ni'matil ghairi, ni'matil ghairi, kayi wato burin gushewar ni'iman waninka. Ilman, ilimi ne ka gani wani yana da shi, ka ji ranka baya so, baka ƙaunar wannan ilimin nashi, ina ma zai waye gari bai san komai ba.
Subhanallah.
Wa rizqan, arziki ne kaga wani yana da shi, zuciyarka duk ta takura, ka riƙa jin haushi, kana burin ina ma ya tsiyace. Wa mulkan, mulki ne ka gani a wajen wani, zuciyarka ta takura, ka ji ina ma Allah ya kawo wani dalilin da za a kwaɓe shi a wannan mulkin. Wa khuluqan, a'a wata ɗabi'a ce ka gani yana da ita ta alkhairi, duk lokacin da ya wannan ɗabi'ar zuciyarka ta riƙa kumbura ba ta so. Wasu hatan, a'a lafiya ce ka gan shi, kila kai ba ka da lafiya, shi kuma yana da lafiya, abin da yake iya da lafiyarsa kai ba za ka iya yi ba, nan ma ka yi burin shi ma ina ma ya zama mara lafiya irinka. To wannan shi ake cewa hasada. Wa an takraha wusulal khairi ilaihi, kuma ka ƙi saduwan alkhairi zuwa gare shi. Duk lokacin da alkhairi zai same shi, ka ji cewa ba ka son wannan alkhairi ya same shi. To shi ma wannan shi ake cewa hasada. Wa fi sahihi, ya zo a cikin wato sahihin hadisi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa la tabaghadu, kada wato ku yi kiyayya, wala taqatu, kada ku yi gaba, shine ku yanke wa juna. Yace wala tahasadu, shine muhallin shahid.
Na'am.
Kada ku yi hasada, wala tadabaru, kada ku ba wa junanku baya, wa kunu ibadallahi ikiwanan, ku zamanto ‘yan uwa wanda suke bayin Allah. To tunda mun ji hasada, mun san menene hasada, mun san illata, to malam ya ce to idan ka san illar abu, to sai ka nemi magani domin ka waraka. Domin ba za ka ce kana son, ka san abu jinya ne, kana so ka rabu da shi, sannan kuma ka ƙi magani ba. To sai a yi maka dariya, sai a gaba da gaske kake so ba. Kamar yadda mai magana ne cewa a ta'amalu bur'an sun mata a ba rahima. Yanzu ka ce kana burin ka warke daga rashin lafiya ka sannan ka ƙi mai magani. In dai haka ƙi mai magani, to da wasa kake, ba waraka kake nema ba kenan. To shine malam ya ce menene maganin hassada? Maganin hassada, an yi alamal hasidu, shi mai yin hassada ya sani annal fadala biyadillahi, ita dai falala a hannun Allah take, yu'tihi man yasha'u, Allah yana ba ma wanda ya so ne. Kuma shi mai hasada ya sani wa annahu, cewa shi yunazi'u bi hasadihi hukumar lahi fi ibadi, yana jayayyar hukuncin Allah ne a cikin bayinsa da hasadarsa. Domin ba wanda ya isa ya amfana wa kansa komai idan ba Allah ba. To idan Allah ya ba da abu, kaji cewa kai wannan abin da aka ba da kai baka so, to wannan kana jayayya ne da hukuncin Allah, kaman kana tuhuman Allah cewa ya ajiye wani abu ne wanda ba mahallinsa. So da kaga kenan hasada idan aka matsa to tana da mutukar damuwa. Kuma duk abin da ka ji kana yi na hasada tana daga cikin mugun jinya. Ana cewa ana sa ran kowace ƙiyayya ta gushe, amma banda mai ƙinka dan hasada. Nan wanda yake ƙinka dan hasada, ko wajen jana'izar ka aka zo ƙarshe dai abin da yake so ba ya ga mutuwarka ba, to ka mutu. Amma in yana ƙinka dan hasada, da za a zo wurin gawarka a faɗi alkhairi, sai ya ji zuciyarsa ba ta so. Sannan kuma in kana da 'ya'ya, to zai dawo da wannan hasadan kan 'ya'yanka. Shi yasa hasada tana daga cikin muyagun ciwo, tana daga cikin miyagun ciwuwuka. Don haka kaga malaman tasawufu suke yin ƙoƙarin su iya ƙoƙari. Koya mutum ya ji yana da wani abu na hasada, za ka ga riyada suke siya, suke shiga shaƙa mai wahala. Mutum yayi ta kalwa, yayi ta kalwa.
Har sai ya ga cewa shi yanzu babu sauran ciwo na hasada a tare da shi. Domin idan har akwai ciwon hasada a tare da kai, to ba za ka taɓa saduwa da Allah.
Subhanallah.
Wanda su kuma muradi dama dai a haɗu da Allah ne. To ba yanda za a yi kana jayayya da hukuncin Allah, kaga makami na rida ba zai same ka ba ke. Shi kuma makamin rida dama ka yadda da hukuncin Allah kowane iri. To wannan kenan. Sannan abu na gaba, wato fushi. Malam ya ce algadabu ma'arufu, shi fushi bai da buƙata a yi ta'arufinsa, kowa ma ya san me ake nufi da fushi. To fa ma ilajuhu, menene maganin fushi? Jawo amsa, wa min ilajil gadabi, daga cikin maganin fushi shine asabru, mutum ya yi haƙuri. Duk abin da ya taso ka yi haƙuri, ka danne zuciyarka. Wal isti'azatu, kuma ka yi isti'aza, shine a'udhu billahi. Wahiya, isti'aza din ita ce an ya kula inda al-ghadabi, a lokacin da ya ji fushin ya motso masa ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma'ana ina neman tsari a wajen Allah daga shaidan wanda yake jefaffe daga rahaman Allah. An Abdullahi bin Amru annahu sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ma za yuba'iduni min gadabillahi azza wa jalla, qala la taghdab, rawahu Ahmad. Abdullahi bin Amru cewa shi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa annabi ma za yuba'iduni min gadabillahi azza wa jalla, menene abin da zai nisantar da ni daga fushin Allah wato mai buwaya mai girma? Ƙala, sai manzon Allah ya ce masa la taghdab, kada ka yi fushi. La taghdab, ka duba ƙanƙancin kalman da aka amma kuma ka duba alkairanta waɗanda kuma ba su da iyaka. Domin in mutuƙar ba ka yi fushi ba, to duk abin da ka sani wallahi sai ka riske shi. Amma da zaran fushi ya zo ya shiga, to shi fushi gaba ɗaya lalata lamari yake. Sai ka shekara 100 kana yin abu, amma fushi na ƙanƙanin lokaci na sakanni duk sai baje wannan abin da kai ci ƙarni ɗaya kana yi. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya raba mu da fushi.
Amin.
Daga cikin abubuwan da suke halakar da bawa shine aibi na harshe. Malam ya ce ma hiya afatul lisan, menene aiboba na harshe? Jawab, amsa ya ce wa min afatul lisan, daga cikin aibobi na harshe algibatu, akwai yi da mutum, shine ka riƙa maganan mutum a bayan idansa, ka riƙa faɗan sharri, abubuwa marasa kyau a kansa. Wal kadhibu, haka nan ƙarya tana daga cikin aibi na harshe. Wannan mimatu, haka nan annamimanci, shine ka ɗauki maganan wani ka kai ma wani don ka afkar da rigima a tsakaninsu. Wal fuhushu, haka nan alfahasha, zantuttukan banza. Wasababu, da zage-zage. Wa kulluha min alkaba'iri, waɗannan dukkansu suna daga cikin manya-manyan zunubai. Wa fil hadis, ya zo a cikin hadisi cewa wahal yukibbu nasa ala wujuhim finnari illa hasaidu alsinatihim. Ba komai ke sa a kifar da fuskokin mutane akan wuta ba face hasaidu alsinatihim, illa girbe-girben harashensu, abin da harshensu ta girbo musu, to shine yake jawowa a azabtar da su a ƙona su. Rawahu Ahmad an Mu'az bin Jabal. Malam ya ce ma ilaju afatil lisani, menene maganin aibobi na harshe? Menene magani? Jawab, amsa, ilaju afatil lisan, maganin aibobi na harshe, an yi lazima samta, mutum mai harshen ya lazimci shiru, wasu kuta da shiru dai, aw yukusira min zikirillahi, ya yawaita ambatan Allah. Mutum koyaushe ya zamanto a cikin zikiri yake. Shine hadisi ya zo, la yazalu lisanuka rataban min zikrillah. Wa Allah ya kuda ma alkha'idina, kuma kada ya kutsa cikin maganganun banza tare da masu kutsawa. Ko mutum ya zamanto idan baya karatun Alkur'ani, muzakaran wani littafi yake, in baya wannan yana kasuwanci, yana a kasuwa, yana al'amuransa, Idan ma yana kasuwar, kai ya yadda da hirarraki na banza, domin a nan ne duk wata aibi za ta iya shigowa cikin harshen mutum.
Na'am. Subhanallah.
Amma mutum idan ya zama koyaushe zikirin Allah yake, koyaushe zikirin Allah yake, to babu abin da zai faɗo na zuciyarsa, na harshe, har ya bashi zunubi. Ana bi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Rawahu al-Bukhari. Daga Abi Hurairata, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya imani da Allah da ranan alkiyama, fala yu'zi jarahu, kada ya cutar da wato jarihi, kada ya cutar da makwabcinsa. Makwabcin nan hissan wa ma'ana, makwabci na gida ko makwabci na shago ko makwabci wato na dukkan kowace irin mu'amala, ko kuma zuciyarka kanta, ita ma makwabciyarka ce, kada ka cutar da ita.
Na'am. Na'am.
Wanda ya ima man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wanda ya imani da Allah da ranar tashi alkiyama ya girmama bakonsa. Bako shi ba a nan hissan wa ma'anan, kowane ne ya zo wajenka to bakonka ne, ka girmama shi. Ko yanayi ne ya zo na farin ciki, to ka girmama wannan yanayin, ka ba Allah a cikin wannan yanayin, shi ma bakonka ne. Haka idan yanayi mara kyau ya zo, shi ma bakonka ne, ka yi ƙoƙari ka girmama wannan yanayin, ka gode wa Allah cikin wannan yanayin, saboda shi ma bakonka ne, ka kuma girmama wannan yanayin. Haka zalika kana tafi kana rayuwa har yanayin tsufa ya zo maka, furfura ta fara, ita ma baƙuwarka ce, za ka girmama furfurar nan, kada a riƙa ganin aikin yarinta a tare da kai bayan ga furfura ta leƙo maka. To da kuma baƙo wanda yake wato hissi, kowa ya san me ake nufi.
Na'am.
Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama, to fal yaqul khairan, shine mahallin shahidin karatu, ya faɗi alkhairi aw liyasmut, ko ya shiru. Duk abin da zaka faɗa, zinil qaula, ka auna zancen.
Na'am.
Alkhairi ne, in alkhairi ne shikenan ka faɗi, idan kuma ba alkhairi ba ne to shikenan sai ka bar shi. Malam ya ce su'al, tambaya, ma hiya shahawatun nafsi, menene sha'awa wacce take ta zuciya? Jawab, amsa, shahawatun nafsi hiya, ita ce kullu ma tamilu ilaihi nafsu, dukkan abin da zuciya take karkata zuwa gare shi, wa yahjibu bainal abdi wa rabbih, take tare tsakanin bawa da ubangijinsa. Minan nisa'i, wannan abin mata ne wanda za su shiga tsakaninka da Allah, wal banina, ko 'ya'ya ne, wal mali, ko dukiya ce, wal mulki, ko mulki ne. In dai har zai shiga tsakaninka da Allah, to ya zama shahawatun nafsi, ka nisance shi.
Na'am.
Allah ta'ala, Allah ya ce zuyina linnasi, an ƙawata wa mutane hubbu shahawati, san sha'awa sha'awai, minan nisa'i, na mata, wal banina, da 'ya'ya, wal qanadirul muqantara, da dukiya wacce take mai yawa. Wahiyal malul kathira, ma'anan muqaddiya qanadirul muqantara shine dukiya mai yawa.
Na'am.
To ma hiya dawa'i shahawatin nafsi, menene abubuwan da suke kirawo sha'awa ta zuciya din? Jawab, amsa, malam ya ce dawa'i shahawatin nafsi tis'atun, abubuwan da suke kiran sha'awan zuciya abubuwa guda tara ne. Wahiya, na farko shine alqalbu, zuciya, wal lisanu, sai harshe, wal badanu, sai ciki, was sam'u, sai ji, kunne kenan, wal basaru, sai gani, wal auratu, da kuma al'aura, wal rijilu, da kafa, wal yadi, da hannu, wal anfu, da hanci. Waɗannan abubuwan guda tara, duk abin da sha'awa za ta shigo to ta wannan hanyoyin za ta shigo maka. Na farko dai zuciya. Da zaran zuciya ta karɓa, to za ta ba wa harshe labari, shi kuma harshe zai yi magana ne.
Mm.
Zai yi magana. Idan ya yi magana, to in abin nan ya samu, to za ka ga babba abin da ake so a shigar in ɓangaren ci ne, to ciki kuma sannan zai karɓa.
Mm.
Haka idan ɓangaren shi'uri ne, kunne zai ji, zai ji yana so ya ji, ido zai ji yana so ya gani. Eh, haka al'aura, ma'ana a ji ana so in mace ce a sadu da ita, ko in mace ce tana son sadu da namiji.
Mm.
Kaga duka dai hanyoyi ne da sha'awa take kira. Haka nan war rijilu, kafa, ya za a tashi a je wajen.
Ya za a yi aji? Wal yadu, haka nan hannu danka, ya za a yi hannun ya danka? Wal anfu, haka nan hanci, ya za a shashshaki kamshin wannan abu? Waɗannan abubuwan su ne. Malam ya ce su'al tambaya, kaifal wiqayatu min dawa'i shahawatin nafsi. To ina mafita, ina hanyar tsaruwa daga abubuwan da suke kira zuwa ga sha'awa ta rai? Jawab an samu malam ya ce la sabila ila wiqayati min dawa'i shahawati illa bi islahil qalbi. Saboda ita ce shugaba. Malam ya ce babu hanya zuwa ga tsaruwa ga abubuwan da suke kira zuwa ga sha'awa illa bi islahil qalbi, kawai sai dai ka gyara zuciyanka. Duk abin da zaka je ka yi ta karantawa amma ɓangaren karatu ne, to ba zai gyara maka ba. Kawai zuciya ita ce ake gyarawa. Shi yasa kaga su malaman sufanci duk maganganun su kawai na zuciya ne, su likitancin zuciya ne, ba ruwansu da wata kowace irin gaba in ba zuciya da ita suke la'akari. Sannan wala yasluhul qalbu, ita kuma zuciya ba za ta taɓa gyaruwa ba illa bi kasrati zikrillahi ta'ala, sai da yawan ambatan Allah, yawan zikiri. Kullum mutum ya zama cikin ambatan Allah yake, wal muwazabati alayhi, da kuma ƙwazo akan zikirin ba ɗan kaɗan ba. Domin saboda zuciya a nuna maka cewa abincin da take ci ta rayu ruhinka wato zikiri ne. Kowace ibada zaka ga tana da iyaka, an haddade ta. Amma a Alƙur'ani Allah bai yi ma zikiri ta hadidi ba, ta ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira. Ya ku wanda ku imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Saboda yawan ambaton shine zai raya wannan zuciyar din. To idan zikiri yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, to sannan zuciya ita ta samu abincin da take so. Ko kai a ɗabi'anka ta ɗan adam, yanzu irin nau'in abincin da kake so aka kawo aka cika maka shi, kaci kaci kaci, to ba lallai kuma ka koma waiwayen wani abu ba. Amma idan ya zamanto baka samu abincin da kake so ba, ga yunwa tana damun ka, to kowane yaye yaye ma sai an same ka a ciki. To haka zuciya take. Ita zuciya abin da take ci ta rayu ruhin ɗan adam ibada, zikiri. To daga lokacin da bai samu zikiri ba, to kowane tarkace ita kuma nafsu za ta kwaso maka. Eh, kowane tarkace za ta kwaso maka. Sannan wa hibzul lisani min lagawil hadisi, da kuma tsare zuciya daga yasasshen, wato harshe daga yasasshen zance, wa shatmi da zagi, wal giba da yi da wani, wal kadhibi da ƙarya. Dole mutum ya zamanto ya tsare harshensa daga maganganu na banza da kuma zagin mutane, kai da zagin duk halittan Allah ma. Sufi ba za ka sami mutum sufi ya zama bai da aiki sai zagin halittan Allah. Duk abin da ya gani a mutane, to shi ƙoƙarinsa ya za a yi ya gane Allah a cikin wannan abu. Ba ta maganan zagi ba ne, a ya za a yi ya gane Allah a cikin wannan abu. Saboda Allah shi tajalliyatunsa iri-iri ne, ba su da iyaka. To su kowane abu suka gani, ya za su yi su gane tajallin Allah a cikin wannan abu. Mai kyau ne suka gani, to ya za mu gano tajallin Allah a nan? Mara kyau ne suka gani, ya za mu gano tajalli a nan na Allah a cikin abu? To wanda yake ya san haka, to kaga ba zai shagaltu da zagin mutane. Yanzu misali, kai ne aka zo gaya ma Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir, ko yas'aluka anil khamri wal maisiri qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas. Wannan kawai karantawa kaji, al'alla kai baka san giyan ma baka taba sanin ya take ba. Cewa shan giya akwai zunubi, akwai kaza, akwai kaza, kai baka ma san ya giyar take ba. To idan Allah ya ga dama yana son ya karantar da kai wannan ayar a aikace, to sai a tayar da wani kila angoku a jarrabe shi da wannan abu. Kuma da Allah kai ne ake so a koyawa, a baka karatun a aikace. Saboda zaka ga da ka san shi mai kima ne, mai daraja ne, yanzu gashi ya shawo giya, ya zo ya faɗi yana ta amai, yana ta surutai, yana ta maganan banza, la'alla hatsiraicin shi ma ya fito ya fitar da shi a fili. To in ka kalli wannan, in kai ma abocin muru'a ne, zaka ce eh lalle Allah ya yi gaskiya da ya ce Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu la'allakum tuflihuna. Lalle Allah ya gaskiya, ashe yanzu giya da ba a hana ta ba, da duka yanda wannan yayi mu ma duk haka zami. To kaga kai a nan ba zagi ya kamata kai ba, ai kai ai aiki aka nuna maka aikace da aibinta, to sai ka nisanta shi kuma kai masa addu'a. To ka gane Allah a cikinsa kenan. Amma an ka koma kana kira tana zage-zage, yara ba su da tarbiyya, duk iyayensu kaza kaza ka, to wannan ka dawo layin tsarkake kai. To kalla ne a cikin 'ya'yanka ba a samu mai irin wannan matsala, saboda baka fahimci me Allah yake so. Dan shi Allah anan ba kushe da zagi yake so ka yi ba, abin da yake so ka gane menene matsalar kai, ka magance wancan kuma kai masa addu'a. Saboda ala ce shi Allah ya amfani da shi ne da Allah dan yi ma wa'azi. Allah ya sa mu dace. Wa hibzul badani, da kuma kiyaye ciki, min ma'akilil haram, daga cin min ma'akalil haram, daga cin haram, aw fawqa shaba'i, ko kuma ba haram ba halal ma mutum ya riƙa ci sama da koshi. To wannan yana daga cikin abin da yake haramun ne kuma yana kashe zuciyar mutum. Wal masharabil harami, da kuma abin sha wanda yake na haram, aw fawqal haja, ko kuma gashi halal ne amma mutum ya sha sama da buƙata. Wa hibzus sam'i, da kuma kiyaye ji, min istima'il harami, daga neman sauraron jin haram. Wa gaddal basari, da kiyaye gani da rintse gani, minan nazari, daga kallo, ilal haram, zuwa ga haram. Wa hibzul aurati, da kiyaye al'aura, min shahawatul harami, zuwa ga sha'awa wacce take sha'awa ta haram. Sannan wa hibzul rijli min almashi ila harami, da kiyaye kafa zuwa ga tafiya wurin da ake aikata haram. Wa hibzul yadi min badashil harami wa milkihi, da kiyaye hannu daga danka haram da kuma mallakar haram. Maskanan, wajen zama ne, wa markaban, ko abin hawa ne, wa malbasan, ko tufar da za a sa, duka a kiyaye wannan. Wa hibzul anfi, da kiyaye hanci, min shammil harami, daga shakar haram. Da'amil gairi wa sharabihi, abincin wani ka da abin shansa. Aul muskir, ko kuma shaƙan abin da yake abin maye ne, wata dakhin, ko abin da yake taba ne. To kaifa, a su'al tambaya mala ya ce, kaifa tastaqimu li hazihi aljawarihi tis'a, waɗannan gaɓoɓi guda tara, mala ya ce to ya za a yi su daidaitu a gare ni? Jawab amsa, la yastaqimu shay'un min aljawarihi, wani abu daga cikin gaɓoɓi baya daidaita illa bi istiqamatil qalbi. Kaji ko? Sai da daidaitan zuciya. Idan zuciya ta daidaitu to komai zai daidaita, kamar yadda manzon Allah ya ce, idza salahat salahal jasadu kulluhu, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, haka in ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Wa fil hadis, ya zo a hadisi, inna fil jasadi mudga, a cikin jiki akwai wata tsoka, idza saluhat, idan ta kyautata ta gyaru, saluhal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya gyaru. Wa iza fasadat, idan ta ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya ɓaci. Ala, Allah ya ce ku saurara, wa hiyal qalbu, ita ce zuciya. Rawahul Bukhari. Natijan dai gyaruwan kowace gaba wato shine daidaituwan zuciya. Malam ya ce ma natijatul istiqamatul jawari, menene natija, amfani na daidaituwar zuciya gabbai? Jawab amsa, man istaqamat jawarihu, wanda gabansa suka daidaita, to kana lillahi waliyan, wannan shi ake kira wali, ya zama wali a wajen Allah. Wa kanat da'awatuhu kulluha mustajabatu, addu'arsa za ta zamanto dukkan ta abar karbawa ce. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, wa ma yazalu abdi, Allah yana faɗi ta harshen manzon Allah cewa bawana ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya, yana neman kusanci a gare ni, bin nawafili, da nafilfili na alkhairi, hatta uhibbahu, har in ji ina son sa. Ma'ana a sallah bayan yayi farilla zai yi nafila, a zakka bayan zakka farilla zai yi sadaka, a azumi bayan ya azumci Ramadan yana yin nafilfili da wasu. Duk abin da ake cewa nafila shine abin da Allah bai wajabta maka ba. Allah ya ce fa iza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in zamo jinsa da yake ji da shi, wa basarahu allazi yubsiru bihi, sai in zamo ganinsa da yake gani da shi. Wa yadahu allati yabdishu biha, sai in zamo hannunsa da yake damƙa da ita. Wa rijluhu allati yamshi biha, sai in zamo ƙafarsa da yake tafiya da ita. Wa in sa'alani, idan ya tambaye ni, law diyannahu, zan bashi. Wa la in ista'azani, idan ya nemi taimako na, law izannahu, zan taimake shi. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito shi. Wa fi riwaya, a wace wata riwaya, kuntu qalbuhu, zan zamo zuciyarsa, allazi aqilu bihi, wanda yake hankalta da shi. Wa lisanuhu alladhi yantiqu bihi, zan zamo harshensa da yake furuci da shi. To malam ya ce ma ilaju hubbil mali, menene maganin san kuɗi? Jawab, amsa, ilaju hubbil mali, maganin san kuɗi, Allah ya kasiba illa halala, kada mutum yayi kowace irin sana'a sai ta halal. Wa an yi kurijal malamin kalbihi ila yadihi, kaji ko? Ya cire kuɗin daga zuciyarsa zuwa hannunsa. Sannan wa an yu'addi huquqallahi, ya ba da haƙoƙin Allah, wal aqrabina, da makusanta, wal muslimi, da na musulmai. Wa an yufariqahu kullama shagalahu anil ubudiyya, ya rabu da wannan dukiyar koyaushe ya ga tasa shagaltar da shi ga barin bauta ma Allah, to ya rabu da wannan dukiyar. Allah ta'ala, Allah ya ce inna ma amwalukum, ku sani dukiyoyinku, auladukum, da 'ya'yayanku, fitnatun, jarabta ce a gare ku. Jarrabawa kuma ta yuka ci ta yuka faɗi, kaga dole ka yi taka tsantsan a kanta. Wallahu indahu ajrun azim, lalle lada mai yawa ya tabbata a wajen Allah. Wa nabi zarri an rasulullah sallama qala innal aktharina humul wato aqalluna yawmal qiyama a illa man qala hakaza wa hakaza. Rawal Bukhari. Manzo Allah sallama ya ce waɗanda suke da yawan dukiya a duniya to su ne masu yawa, masu ƙaranci lada a ranar tashi alkiyama. Illa man qala hakaza wa hakaza, manzo Allah ya ce sai dai wanda ya ce haka da haka da haka, ma'ana hadisin za ta zo a gaba. Abu na ƙarshe, ma ilaji hubbul jahi war riyasa, menene maganin wato san alfarma da san girma? Idan ka ji zuciyarka tana son girma, kai ne ko ina ka je a girmama ka. In waje ne aka je wajen taro, sai ka duba tsakiyar mutane inda duk ido za ta afko maka, nan za ka zauna. In taguwa ce sai ka sa wadda da an zo ido zai faɗa kanta. To wannan ɗin menene maganin wannan? Mala ya ce ilaji hubbul jahi, maganin wato san alfarma da shugabanci, Allah ta amuranna a illa li maslahatil umma, kada ka yadda da shugabanci in sai dai dan maslahan al'umma. Wa anta alama, ka sani annal imarata, cewa shugabanci yawmal qiyamata, ran tashi alqiyama, hasaratun wa nadamatu, hasara ne da nadama. Domin shi illar shugabanci ran tashi alkiyama, wato ko mutum 100 aka ce ka shugabanta, sai fa an tsaya an bi diddigin kowa sannan ka wuce. To ina ga a ce ka jagoranci ward guda, ina ga a ce local government duka a ƙarƙashin ka take, ina ga a ce kai wato gwamna ne jihar ma gaba ɗaya, kai an tambaye kowa ya kai bayani akan yadda kowa ya rayu. To uwa uba kuma ina ga a ce kai shugaban ƙasa ne wanda ƙasa ce sukutum, rayuwar kowa ta ta'allaka da kai. To kaga dole komun adalcinka za dai ka ji an ɓata ma lokaci. To bare kuma in ba adalci. An Abi Hurairata qala qala Rasulullah sallama innakum satahrisuna alal imara wa satasiru yawmal qiyamati hasaratun wa nadama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, in ji Abu Huraira, cewa manzo Allah ya ce innakum ku satahrisuna alal imarati, da sannu za ku zama kuna da kwaɗayi akan shugabanci, wa satasiru, da sannu wannan shugabanci za ta zamo hasara wa nadama, wato za ta zamo hasara shine da nadama da dana sani, da ma ban yi ba. Yaushe za ta zamo haka? Yawmal qiyamati, shi da tashi alƙiyama, lokacin da kowa yana ta kansa, to kai lamarin ka gashi nan baka ma san inda ba a ma zo kanka din ba tukunna, ta waɗanda ka shugabanta ma ka gama da wannan sannan a zo a yi magana kanka. Kaga abin yayi yawa. Ko iyalinka, ƙare cases na iyalai a ran tashi alƙiyama, ai shi kansa ba ƙarama abu ba ne, balle a zo ka shugabanci wasu mutane wanda ba ma iyalinka ba. An Abi Zarri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ya Aba Zarr Inni araka da'ifan wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, la ta'amaranna alal alasnaini wala tawallayanna mala yatimin. Rawahu Muslim. Manzo Allah ya kalli Abu Zar da Gifari wata rana ya ce, inni araka da'ifan, ina ganin ka kana da rauni, wa inni uhibbu laka, ina so maka, ma uhibbu li nafsi, abin da nake so ma kaina. Manzo Allah ya ce mishi, la ta'ammaranna alal isnaini, kada ka sake ko mutum biyu ne a ce kai ne na uku, kai ne shugaban su, kar ka yadda. Kullun ka zama kai kana ƙasa, kai da kai za a shugabanta. Sannan ya ce, wala tawallayanna malal yatimi, kada ka yadda ka jibinci dukiyar maraya. Manzo Allah ya gaya mai haka. Kaga shi kenan, shi ya zauna lafiya. Kuma Abu Zarin al-Ghifari ka sai yana daga cikin sahabbai waɗanda suke manya, daga cikin wato sahabbai waɗanda suke sufaye. Waɗannan abubuwa guda 10 da muka karanta, wato su ne kishiyoyin wancan 10. Mun karanta munjiyat guda 10 a farko, sannan muka zo muka karanta muhlikatu guda 10. Muna fata abin da muka karanta Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfane mu da shi. Allah ya tsare mana gaɓoɓinmu. Allah ya sa mu zamanto sufaye na haƙiƙa ba na da'awa ba. Allah ya gyara mana duk abin da ba za mu iya ba, Allah ya iya mana. Mu kan ba abin da za mu iya, Allah sai abin da ka iya, la haula wala quwwata illa billah. Allah ka gyara mana halayenmu. Wannan Ramadan da muke ciki, Allah ya karɓi dukkanin ibadunmu, ya gyara mana dukkan abin da muke so, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a kusa da ƙarshe ko a ƙarshe ina kira al'ummar manzon Allah tana cikin wani hali, tana da buƙatan taimako. To saboda haka dukkan mu mu kyautata, wa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Saboda haka ka kyautata kamar yadda kai ma Allah ya maka. Duk wanda ya kyautata, Allah zai kyautata masa. Zaka karkare na ko mun kankantan abin, ko abin shan ruwa na mutum biyu kake da shi, ka samu ka haɗa kai ka kira wani ku ci tare, ko da abin bai kai ka ɗauka ka bashi ba. Kar ka yadda ka riƙa zama a gida da kai da iyalanka ko kuna cin abu, alhali ga makwabta, ga wasu mabukata. Wannan ɗin ba daidai ba ne. In ko ya zama lalle da iyalin za a sha ruwa, ba laifi ba ne, amma ka dai samu wani abu na alkhairi wanda za ka riƙa yi har Ramadana ya wuce. Allah ya amfane mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.